أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم معلم إبراهيم علمنا، ومفهم سليمان فهمنا. اللهم زدنا علما وزدنا توفيقا وسدادا. أما بعد، jama'a al'ummar ma'aikin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku marhabin dalali da zuwa wannan shiri mai tarin albarka na fatawa. Wajibi ne a san matsayin fatawa a addinin Musulunci. Matsayi ne wato ba ƙarami ba. Mun ji a Ƙur'ani an ce wa yastaftunaka, suna maka fatawa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi maganan fatawa. Kuma malamai sun ce la yufta wa malikun fil Madina, muddin Imam Maliku yana Madina to ba wanda zai ba da fatawa sai shi. To mu ɗinnan da muka shigo muku gaba da niyyar za mu amsa muku irin waɗannan tambayoyi, to gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, ba wai dukkanin ilimin ne za mu gaya muku ba. Saboda haka kai ma mai tambaya kai domin Allah, kuma malami mai ba da amsar fatawa shi ma yi domin Allah. Saboda haka nake so in fara mana da wannan tambaya da ta fito daga hannun Ibrahim Abdallah. Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta ita ce, shin menene hukuncin amfani da kalanda, wato da turanci timing chapter, wajen shan ruwa lokacin azumi? Shin wannan kalanda ba ta da alaƙa da ilimin taurari, wato astrology? Na gode, Allah ya ƙara fatayi. To amfani da kalanda wajen shan ruwa, kuma in ƙara maka hadda fara sahur, abu ne da yake wajibi ne malamai su bayyana komai. Saboda asalin abin zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama babu kalanda, ana amfani ne da ainihin wato yanayi. Alfijir ya keto a fara azumi, rana ta faɗi a sha ruwa. Kamar yadda hadisi ce sumu, wato kamar yadda hadisi ke cewa ainihin wato misalin a yi azumi idan an ga wata, a sha idan an ga wata. To ko da yake wannan dangane da wato farawa kenan, amma Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai wato zare fari ya bayyana gare ku daga zare baki. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi ya zuwa ga dare. Saboda haka wannan yana nuna mana cewar ainihin addinin Musulunci addini ne ya dogara da waɗannan abubuwa tun kayan nasara ma ba su zo ba. To amma kaga muna amfani da agogo wajen sanin lokaci, muna amfani da kalanda wajen shan ruwa da sahur. Ba wai mun dogara ba ne da kalanda, ba wai mun dogara ba ne da ilimin taurari. Ko da yake ilimin taurari kamar yadda ka faɗa akwai astrology da akwai kuma astronomy. Astronomy shine abin da zai gaya maka gaibu, a ce wane ɗinnan ɗali'insa kaza, idan ya sadu da wane ga abin da zai same shi, idan ya yi tafiya ga abin da zai same shi. To wannan ilimi na taurari astronomy haramun ne, saboda ba wanda isan abin da zai faru nan da minti ɗaya sai Allah, ballantana abin da zai faru gobe. Saboda haka lalle mu gane wannan.
Ita kalanda da agogo ba wai an dogara da su ba ne, amma suna taimakawa ne. To bismillah, bismillah. To saboda haka astronomy ko astrology, ainihin ya kamata a san astrology abin da ake taimakawa ake sanin lokacin sallah da lokacin shan ruwa da lokacin sahur. Wannan ba gaibu ba ne, saboda ainihin Allah Ubangiji ya nuna cewa wa bin najmi hum yahtadun, suna wato samun nusatarwa da shiriya ta hanyar taurari. Kaga rana ma tauraruwa ce, wata ma tauraruwa ce, sannan taurari ma taurari ne. Ba wai an dogara da su ba ne su. To bismillah. Eh, bismillah Fadima.
Salamu alaikum, ina wuni malam?
Bismillah.
Salamu alaikum malam, ina yini?
Ina gajiyan ku?
Alhamdulillah, barka da yamma.
Madalla, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya auka.
An gode Allah. To ai tambaya.
Alhamdulillah, barka da yamma.
Ba a ji sosai. To bismillah, bismillah, yi tambaya. A yi tambaya mana.
Okay.
A yi tambaya. Saboda haka idan ta yanke, ina daɗa jaddadawa cewa kalanda wato ba ana dogaro da ita ba ne, tana taimakawa ne. Yanzu kamar mutum zai je Maka, ya hau jirgin sama, da a ƙasa ake tafiya, jirgi taimakawa ake. Sannan agogo shi ma taimakawa ake, kalanda taimakawa take. To amma ana mummunan al'amari da irin waɗannan abubuwa masu taimakawa. Kamar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu carbi, aka zo aka kawo carbi, wani na yin dan Allah ce subhanallahi ya ja ƙwaya, subhanallahi ya ja. To Muhammadu Sani tambaya. Muhammadu Sani tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. Muhammadu Sani.
Sunana Muhammadu Sani Sinna daga Nigeria, Yawuri, Kebbi State.
To bismillah, yi tambayar ka.
Da Allah tambaya ta ita ce, inda da hili da yawa guda biyar ne, amma bari ni guda uku saboda jama'a.
To da kyau.
San na farko dai, kamar irin wasa ta tubastaka da wasa ta kaka da jika da kuma wasa ta bagobiri da bazabarme ko bahulatani da babarbare, tana da asali ko ba ta da?
To ainihin amsar da zan baka anan, Muhammadu Sani, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yamzah wala yaqulu illa haqqa. Manzon Allah yana kakaci, ana kiran wannan wasa kakaci, amma duk abin da manzon Allah zai faɗa zai faɗi gaskiya ne. Wata mace ta zo tsohuwa ta ce ainihin tana so a roƙon mata Allah ta shiga aljanna. Ice tsohuwa irin ki ba za ki shiga aljanna ba. Ta tafi tana kuka, ya ce a kirawo ta, aka kirawo ta. Ya ce baki ji Allah ce urban a taraba ba, za a mai da ke 'yan shekara 33 budurwa lafiyayya, babu kamannin tsufa a tare da ke. To amma dangane da wasa tsakanin Bafulatani da Babarbare, tsakanin Gobirawa da kaza, ana cewa yaƙi aka yi a da, wa'annan suka ribaci wannan, shine suka mai da shi ba, suka mai da su bayansu. Amma daga baya tun da yake babu bauta, sai suna irin wannan wasa ne, sai suna irin wannan wasa. Amma kuma shi ma wannan wasa ɗin idan ya shige wato ka'ida, to gaskiya abin wato bayi da kyau. Wallahu a'lam, insha Allah.
To sai ta biyu, kamar mutum yana da nakasa cewa ko yana da hannu ɗaya ko shan hannu na inna. To ya kasance shi mutumin nan rashin hannun nashi ɓangaren hannun dama ne, hannun hagu ya yassara a gare shi.
Idan ya zo musabaha da ɗan uwan shi musulmi, sai wani sai ya bashi hannun hagun, amma shi yana kyama, in son samu ne ya yi da son wannan musahaba da za a yi da shi ya bashi hannun dama, amma wani sai ya ba hannun hagu akan kana da hannun hagun. Shin idan ka ƙi bashi hannun ko kuma kai baka yadda da ka bashi hannun baka janye hannunka, kai ka yi daidai ko shi ya yi daidai da yake baka hannun hagu kuna gaisawa?
Kaga dai Malam Sani, wannan na ƙasa da ta zo masa ba wanda zai so a jikinsa. Kuma wannan bawan Allah yadda yake gaisawa da hannun hagu haka Allah ya yi shi. Kai kuma kana gani ƙiri da muzu cewa bayi da hannun dama. Saboda haka ina ganin dan a taya shi ma ya ji ba shi kaɗai ba ne, a miƙa a gaisa da shi da hannun hagu ɗin, saboda da Allah Ubangiji ya sa yana da na dama, na dama zai miƙa. Wannan na kasa ce, tana iya samun kowa. Ai ka gane ko? Ka fahimta. To saboda haka jama'a, to shikenan, to shikenan. To a jama'a, ainihin wato wannan mai cewa za a yi amfani da kalanda ko ba za a yi ba, to a gaskiya ya halatta a yi amfani da kalanda, saboda za a ga ainihin takwimu Makka, kalanda wato ta Makka, akwai ta Qatar, akwai timing committee kamar yadda ka faɗa, timing chapter, akwai wato kalanda ta mai sikeli, akwai kalanda ta shari'a ta Kano. Ya halatta a yi amfani da su, ba wai kuma a dogara da su ba. Saboda haka ina fatan an gane. To Umu Abdallah, sai ki tambaya.
Iwa.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Ina gajiya, a yi tambaya.
Iwa, don Allah malam, tambaya ta namiji ne ya saki matarsa.
To.
Da ya sake ta sai kuma ya dawo ya ce ya maida ta.
Haka ne.
Ita kuma sai ta ce bata koma ba.
Haka ne.
Shin ta komu duk da babu yadda ta koko bata komo ba?
To tambaya kenan ko akwai wata?
Shi kenan.
To shi kenan. To za mu amsa wannan tambaya. Sai tambaya ta biyu a rubuce, akwai Muhammadu Usman Malam ya ce tambaya ta a nan ita ce, mutum ya yi alwala za shi masallaci sai ya sumbaci matarsa, ya alwalarsa take? To dangane da wannan, mutum ya yi alwala ya sumbaci matarsa, malamai sun kasa mutane zuwa kashi biyu. Akwai mutumin da wato ya manyanta. Aliyu daga Chadi, Al'amin daga Chad, bismillah.
Na'am.
Bismillah Al'amin.
Assalamu alaikum.
Al'amin, bismillah.
Yawwa, da Allah ina tambayar da
Ka ɗaga murya sosai in ji ka.
Alo?
Eh, ka ɗaga murya ka sosai in ji ka. Al'amin.
Alo, salamu
Eh, wa alaikum salam. I tambayar ka. I tambayar ka. Ta yanke ko? A malamai sun kasa wato shafar mace ko sumbantar mace idan mutum ya yi alwala wato zuwa kashi biyu. Ainihin akwai mutumin da ya tsufa, sha'awa bata masa yawa ba saboda ya tsufa. Akwai kuma yaro matashi wanda idan ta kai sun ba wani abu zai fita. Amma mutumin da ya manyanta ba abin da zai fita. Saboda haka idan mutum yaro ne bai amince da sha'awarsa ba, a gaskiya ya sumbaci wato mace, to wannan wane ne? To Hussaini, yi tambaya.
Barkan malam, ina yini mu?
Ina gajiya Husaini.
Ba gajiya malam.
Yawa, to yi tambaya.
Masha Allah malam.
Yi tambaya.
Tambaya ta shi ne malam, ƙarin bayani dai akan dai yaro shi a yayin yaro a shekara 2 ne ko kuma kamar yadda dai ya zo a nassin Qur'ani, wani ya zo daga haifuwa da wannan duka wata 30, kuma wani ya zo yayi akan yaye ne dai.
Haka ne, haka ne.
Kuma wani ya zo kamar akan shekara 2 malam, ina son da ƙarin bayani.
To da kyau.
To akan wata nawa ne? To kuma dai har yanzu malam, to mace akan shan nonon wata nawa za ta yi, kuma namiji ma akan shan wata nawa ya kamata ya sha?
Haka ne, to da kyau ƙwarai.
Shi ne dai malam tambayan insha
To ina so na ƙarasa wannan tambaya game da ainihin shafar, wato sumbantar mace idan aka yi alwala. Duk mutumin da baya iya mallakar sha'awarsa, to a gaskiya kamata ya kare sumbaci matarsa, musamman ka ce da kai alwala za ka tafi masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, idan za shi masallaci baya gane mu ma. To na menene za ka je ka sumbaci matarka? Wato manzo Allah ya ce, ta ce yana wasa da mu kamar kowaye a cikin mutanensa, amma idan aka kira sallah manzon Allah baya gane mu sai kawai ita masallaci. Kamar yadda ta suratu Juma'a take cewa idan nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au, idan an kira sallah ku tafi. Wani bawan Allah ma ya kasance yana cewa ai ba na tsayawa a kira sallah sai ina masallaci, saboda wanda yake wato gafalalle shi ake kiransa. To ina fatan an gane wannan. To nake so na amsa tambayar da aka yi a ɗazu. To Husaini daga Saudiya, bismillah.
Malam, kuna lafiya? Muna muku fatan alheri.
To da kyau Malam Husaini, bismillah.
Malam, a tambaya ta ina so a mana ƙarin bayani akan family planning da ake yi. A musulunci yana da kyau ko ba kyau?
To da kyau ƙwarai. Na san a cikin nan ma akwai family planning, wato ainihin tsara haihuwa.
Eh,
To nake so zan koma kan tambayoyin da aka mana daga cikin waya.
eh.
Na farko, wato jama'a mu ji tsoron Allah. Mutum game da sakin aure, shi ne miji, ke kuma ke ce mata. Sannan da aka ɗaura aure akwai igiyan aure tsakaninku guda uku, saki ɗaya, saki biyu, saki uku, ko igiya ɗaya, igiya biyu, igiya uku. To idan dai mutum ya saki matarsa i dawo da ita, to wallahi a shari'a ta dawo. Dawo wannan yana da iko ya dawo da ita da magana, wance na sake ki a da, amma yanzu na dawo da ki. Yana da iko ya rubuta, yana da iko tana ido biyu isadi da ita, yana da iko tana bacci isadi da ita. Muddin saki na dawowa ne, a talaqur raja'i, wannan dawowar ta yi ko ba ta yadda ba. Amma idan ta ce ita agunta ba ta dawo ba, da mai ta dogara? Ba ta dogara da shari'a ba, ba ta dogara da komai ba. Saboda haka wajibi ne idan dai ba ta son sa ne sai a yi hul'i. Yadda hul'i ɗin nan sai a gaban alkali. Alkali shi zai ce to kai ka shata, ba ta son ka, sai ka nemi sadakinka. To wannan sadaki yana da iko abin da i bayar ya tambaya, ko ƙasa da shi ko sama da shi. Amma a wajen karatu da ilimi da shari'a, mace ba ta isa ba, Allah bai yi ruwan tsirarta ba. Idan mijinki ya dawo da ke, ki ce ba ki dawo ba. Kuma kamar yadda waɗansu matan suke da laifi, haka iyayen wasu matan ma suke da laifi. To ya kamata a karanci shari'a, kamar yadda yanzu muke ba da shawara, idan dai za a yi aure da mace da namiji, lalle a ba su kwasa-kwasai, a zauna a karantar da su menene nauyin aure, menene asalin aure, mai ma'aikin Allah yake da matansa sallallahu alaihi wasallama. Amma mace bata san saki ba, bata san aure ba, ko miji bai san saki ba, bai san aure ba, ya sake ta ya dawo da ita, ta ce ba za ta dawo. To kaga wannan ba a yi karatu ba. Sannan dangane da yaye, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan ciki da yayewa ainihin wato wata 30. Saboda haka shi yaye ya danganta ne da yadda yaro yake wadatuwa da abinci. Wani zai kai wato misalin shekara 2, wani da ɗaukan cikin da yaye shi za a ga kwana wato wata 30. To wani ma kamar yadda yanzu muke a wannan zamanin duk ba zai kai su ba. To ya danganta jama'a dangane da wannan, mu san yadda za a Wato gudanar. Ko da yaro wata 6 ya yi ya dogara da cin abinci, ya halatta ainihin a yaye shi, kamar yadda ake cewa annafsu kattifili in tuhmilhu shabba ala hubbi ta'ami wa in taftimhu yanfadimi. Zuciya kamar wato yaro ne yana shan mama, idan dai baka yaye shi ba, ba zai yayu ba, idan ka yaye shi kuma zai yayu. Amma a duba a ga lafiyar uwar, a duba a ga lafiyar yaro. To sai kuma tambaya ta gaba, ainihin wato misalin wacce ta fito daga Salman, ya ce malam, tambaya ta ita ce akan sa gashi. Na ji malami ya ce in mace ta sa gashi, in dai mijinta yana buƙata ta yi kwalliya a gare shi, babu laifi, amma waɗansu malaman sun ce da laifi. To wanne ne tantancewa akan wannan? Shi saka gashi, manzon Allah ya kira shi alwisal, attachment, a cuci maza, kamar yadda Hausawa suke faɗa. Za a ga mace malam wata duk addininta ta saka wani abu haka ya tutsu, kuma gashin ba nata ba ne, gashin kanti ne. Saboda haka me ya hukuncin wannan? To a gaskiya akwai abubuwa na zamani da aka zo da su, ya waje ba mace ta zama mai addini, miji ya zama mai addini. Idan dai miji mai addini ne, wallahi ba zai so attachment ba, ba zai so ƙara gashi ba. Amma ya halatta a shafa magani gashi ya fito ya dabaibaye kai, amma a saka wani na matacciyar arniya ko gashin kanti, a gaskiya ya waje ba kai miji ka yi wa kanka faɗa, wato ka yi wa kanka faɗa. Saboda ma'aikin Allah ce Allah ya la'anci mace wacce aka ƙarawa gashi. Matar da take ƙara gashi ma ba a barta ba, Allah ya la'ance ta. To na me za ka je ka yi ƙawa, ka yi ado da abin da akwai la'antar Allah a ciki? Saboda haka ya kamata a gane wannan. To amma dangane da kuma gyara gashi, famin da ake faɗa, to wannan ne zan ce idan miji yana so to gara shi, saboda shi babu nassin la'anta. Amma wannan alwasila wal mustausila, Allah duk ya la'ance su. Saboda haka kamar mace ce ta sa turare ta tafi unguwa, Abu Huraira ya ce ta yi zina. To haka masu ƙara gashi. Saboda haka ya kamata a gane wannan. Allah Ubangiji ya samu dace. Sai kuma Bashir Binyamin wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ko da yaushe yake sallah sai zakarinsa yana tashi, yaya matsayin sallarsa take? To wannan a gaskiya wajibi ne mu ba da gaskiya da cewa sallah ɗin nan ita ce a azamul ibadati. In ban da tauhidi ba abin da ya fi sallah. Tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. To lalle mu gane wannan. Da haka bai kamata ba mutum ya yi wasa da sallah. To amma wannan shi ga halinsa, duk lokacin da zai yi sallah sai zakarinsa ya tashi, yaya hukuncinsa iki? To kaga dai tashin azzakari baya ɓata sallah, baya ɓata alwala, to amma yana hana nutsuwa. To ni zan ce akwai littafi sunansa ar-ruqyatu ash-shar'iyya, wato tawaida ta shari'a. Mutum ya samu wannan littafi ya rinka karantawa safe da yamma, da azkaru tarafayin nahar, zikirori na safe da yamma da manzon Allah yake yi. Kuma mutum ya dingi azumi da Litinin da Alhamis, kuma mutum ya yi aure. Na imani shi wannan wanda azzakarinsa yake tashi za ka tarba shi da aure, saboda manzon Allah ke cewa ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu. Eh, Fadima yi tambaye ki. Eh, Fadima yi tambaye ki.
Salamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam. Ina jinki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina sauraron ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Ina gajiya? A ki tambaye ki. Ba a ji fa.
Lafiya kalau.
To yi tambaya. Yi tambaya.
Wai mutum idan ya rasu za a iya mai umara?
Masha Allah, masha Allah. To an ji wannan. Ita kenan? Tambaya kenan? To, saboda haka jama'a, mun ji wannan tambaya cewa ma'aikin Allah ya ce lallai matasa samari su yi gaugawa su yi aure, saboda aure yana katangance mutum kuma ya fi rintse idan mutum. Idan ka ga matan waɗansu ba za ka yi sha'awa ba, idan ma sha'awar ta taso. Hasana ya tambaye ki. Hasana.
Salamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam, Hasana.
Malam, da Allah tambaya ta shine sallan fitira tan da ake yi da safe bayan an kira sallan asuba'i baka samu kai ba, kana iya yi?
Raka'atayil fajar?
Eh.
Yawwa, to insha Allah za a gaya miki amsa insha Allah. Ita kenan?
To na gode.
To na gode.
Eh, ita kenan.
Madalla, madalla. To sannan kuma na gaya mana cewa samari su yi aure saboda duk shi zai masa maganin sha'awance sha'awance da kuma sauran abubuwa. Sai kuma tambaya wacce ta fito daga hannun Ruqayya Muhammad, ta ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce menene ma'anar zargi a cikin aure? To gaskiya jama'a, wannan ya kamata lalle mu tsaya mu tara hankulanmu. Bai kamata a shigo da zargi ba a cikin aure. Umma Abdallah.
Salamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam, ita tambaye ki.
To malam, ina da tambaya ne bisa kan kamar adashe da muke yi haka mu mata.
A tambaya akan me?
Adashe da kake jama'a kuɗin mutane yana ka zama uwa adashe.
To adashi ko?
Aiwa.
To.
To muna yin adashe ne kuma an wata ya mutu yana ana ba da wani abu a cikin oyi kamar sai uwa adashe a kana da wani sum daga cikin shi.
A ba ta lada.
Iya, kamar lada haka, ko kuma ko ba a baka ma sai ka yanke ka ce ga abin da za a baka. Shi ne nake so a mana bayani akan shi malam, yana da kyau ko bai da kyau?
To saboda haka kafin mu amsa tambayar Ruqayya za mu dawo kan wa'annan tambayoyi da aka mana. Mutum ya mutu. A ban ji ba fa, me kika ce?
Na ce ina so in yi tambaya guda kuma ta ne.
To yi mu ji.
To kuma kamar yani ina da yara na wannan ina da mijina na farko na yara biyu da shi.
Ina jin ki.
Sai muka rabu, da muka rabu sai na zo nan Saudiya kuma sai na yi aure, na yi aure kuma ina da yara haka yanzu guda uku da shi nan wannan mutumin da ke tare.
Haka ne.
To ita wannan wancan mijina na farko na ɗauko yadda ya shaka na zo tare muke zaune da ita a nan, sai wancan yaro tun daga wata 9 na barki.
Haka ne.
To ina so miki wata kyauta ya na ta ba ta cikin harkokin kamar gado haka cikin nema na da take ba a ciki ba, ina so miki kyauta haka ko ta gida sai ta aka yi ba ai ba ta yiwa tana cikin gado ita ma ba kyautar da zan iya mai tana cikin gado. Shi kuma dan bai shaƙu ba da dima mai komai bai ana shi yasa nake so mai wannan kyauta.
Wato ɗanki na Nijeriya da kuma ɗanki na Saudiya ko?
Eh, ina da ɗaya guda a Nigeria wanda shi ban zauna da shi da yau da shekara 10.
Haka ne. Kina nufin gado tsakaninku ko me?
Na wai shi nake so in mai kyauta haka wai a cikin nema na da nake yi kamar in ba shi wani abu haka sai ta ce ai bai yiwuwa yana cikin gado shi ma.
A'a, ai gado sai an mutu, amma kyauta ta halatta.
Yani wani gida na yake so a rubuta min da sunan shi sai ta aka ban iya yin haka nan.
A wato to bari zo dai na an samu ku duk gabaki ɗaya. A na farko
Zan iya ƙara wata malam ko shi kenan.
A na za ki iya ƙarawa.
To malam shi ma a ja mun hankalin mijina saboda ni ina so akwai kayan irin bai so ya sa kayan Hausa.
Sai dai ba a jinki sosai.
Na tara na raya da shi bai so ya ado ya sa mun kayan Hausa. Ni kuma ina buƙatar su a cikin raina.
Wannan tambaya ta uku ba ta fito ba sosai.
Na ce ina da Mai gidan na waya ne ya kula ne da sunna, wai bai so ya sa kaya saboda wai kai girman kai.
Wallahi ba a jin ki, ki sa bakinki sosai ki tambaya.
Sai shi kenan, ya an jima.
Na'am. To a jama'a, saboda ta yanke, ta farko ta tambaya game da sha'anin umra idan mutum ya mutu, ya halatta a yi wa mutum umra bacin ya mutu ko bai halatta ba? Nake cewa ya halatta a yi wa mutum dukkan aikin alkhairi. To Izzuddini, to i tambayar ka.
Ai malam Kef.
Na'am Izzuddin.
Kef, kana kalau malam?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
To yi tambayar ka.
Ko malam, idan mutum ya masalan ya faɗa da matar shi.
To.
Ya zo ya ce mata na sake ki ɗaya, na sake ki biyu, na sake ki uku, ya hukunci yake?
To da kyau.
Ai insha Allah.
To jama'a, za mu koma kan wa'annan tambayoyi da aka yi su ta cikin telefon, shine yin umara ga mutum bacin ya mutu. A taƙaice dai nake cewa ya halatta. Sannan tambaya ta biyu, raka'atai lifajari, sai mutum ya sallah asuba kuma bai yi raka'atai lifajari ba. Malamai sun ce ya halatta, amma waɗansu suna so su ce sai rana ta fito sannan ake yi, saboda lokacin hillun nafila kenan, nafila ta halatta. To sai wannan da ta tambaya Fadima cewa suna dashi, to mai dashi ɗin nan ana ba ta lada. To a gaskiya ni ɗan abin da na duba na karatuna ban kai nan ba, gama duk wanda aka ba shi ajiya an amince da shi ne. To bai halatta ba kuma idan aka baka ajiya ka zo za ka mai da ajiyar nan kuma a baka lada, wannan bai halatta ba. Sannan ta ce tana da 'ya'ya a Nigeria, tana da 'ya'ya a Maka, za ta sai wa ɗanta na Nigeria gida ko mota ko ta ba shi kyauta. Sai wa'insu malamai suka ce bai halatta ba. Saboda haka na san dai yin sutura da ciyarwa da wasu abubuwa ana yin daidai wa daida, amma ba wanda zai hana cewa ɗan da ta haifa a Nigeria ɗin nan ta bashi sana'a ko ta bashi gida, wannan wato ya halatta. Sannan tambayar nan da bawan Allah nan ya yi daga ƙarshe, mutum yana da matarsa sai ce ya sake ta, ya kuma cewa ya sake ta, ya kuma cewa ya sake ta. To at-talaqu thalath kenan, sakin mace uku fi makanin wahid, a bagire ɗaya. Idan muka duba mazhabobi da dama ana cewa bai halatta ba. To amma irin wannan saki bai afku a zamanin manzon Allah ba sallallahu ta'ala salama, saboda kamar yadda na faɗa a cikin farkon zama, igiya ce uku tsakanin miji da matarsa, igiya ta ɗaya, igiya ta biyu, igiya ta uku. To ya kamata jama'a mu gane, igiya ɗaya ba ta tafiya sai dai idan an sake an fara idda. Igiya ta biyu ba ta tafiya sai dai idan an yi saki an fara idda. Sannan idan igiya ta uku an yi saki, to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Bai halatta ainihin wato misalin a dawo da ita ba har sai ta auri wani mijinta ba. Saboda haka waɗansu suna cewa Sayyidina Umar shine ya zartar da haka. To amma jan kunne ya yi Sayyidina Umar cewa a daina wulaƙanta igiyar Allah, a daina wulaƙanta aure. To ya kamata mu gane wannan. Shi sa na faɗa tun farkon lokaci, idan namiji da mace za su yi aure a ba su kwasa-kwasai, kamar yadda idan za a je aikin hajji ake bita, to haka ma ya kamata jama'a iyaye a ba wa mace bita, a ba wa namiji bita, don su san abin da suka tafi, wato suna tafiya akan shari'a. Shari'a ɗin nan ba ta da gata a yanzu sai ilimi. Saboda haka al'insana aduwu ma jahila, ɗan adam abokin gaba ne ga dukkan abin da bai sani ba. Saboda haka a ilmantar, kuma malamai su ci gaba da wa'azi da karantarwa, kuma duk sana'ar mutum Da duk shagalarsa da duniya, ya samu lokaci yana koyon addini. Haka mace kada ta yadda aure ya hana ta sanin addinin Musulunci. Shi sa babban mujaddadin mu Shehu Usman Dan Fodiyo ya kasance yana ilmantar da mata, kuma uwa da uba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana saka lokaci ga mata, yana musu wa'azi, yana jan hankalinsu, yana sa su rinka kyauta, su rinka sadaka, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Saboda haka ainihin wato sai mu koma tambayar Ruqayya a Muhammad da suke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Take cewa magana game da zargi tsakanin ma'aurata. To gaskiya nake cewa auren nan kamar yadda ce lallai a koyi sani, to lallai idan aka yi ilimi an gama da komai. To amma dangane da zargi, idan namiji ne yake zargi sai an tafi gaban alkali a yi la'anta cewa ni ɗinnan matata ina tuhumarta da kaza, wallahi tallahi, ya rantse har sau 4. Idan ba haka ba ainihin la'antar Allah ta tabbata a gare shi. Ita ma haka. To kaga idan an yi la'ani aure ya rabu kenan, saboda zargi ya shiga. Amma a zauna a kan zargi wannan ba aure ba ne, saboda Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle aure a samu kwanciyar rai tsakanin juna da juna da kwanciyar zuciya, kuma aka sanya soyayya da rahama a tsakani. To ban ga dalilin da yasa za a zauna akan zargi ba, kamar annabi da kafiri, Allah shi kiyashe mu. Wannan kuma tambaya daga Bashir Khan Abdullahi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce menene hukuncin auren wanda ba musulmi ba a musulunci? To a gaskiya bai halatta musulma ta auri arni ba, bai halatta musulma ta auri wanda ba musulmi ba. Amma shi namiji ainihin wato misalin ya halatta ya auri ba kitabiya, ba yahudiya ko ba nasariya, saboda arrijalu qawwamuna 'ala nisa, maza suna da tasiri da ƙarfi akan mata. Amma idan mace ta auri kafiri to ta yi jawo ta zuwa kafirci, Allah shi kiyashe mu. Saboda haka bai halatta ba ke dan ci gaba ko kina ƙasar Turawa kamar yadda muke jin waɗansu suna yi, bai halatta ki auri wanda yake baya sallah ba. Sai kuma tambaya da ta fito daga Murtala Umar, yace Suleiman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya ta ita ce mahaifi ya ce ma ɗansa shi zai watsar da shi, kuma malam yana biyayya kamar yadda Allah ya ce a yi musu a cikin Alkur'ani, to malam zai bar biyayyar ko zai ci gaba da da'a? To a gaskiya akwai bambancin fahimta tsakanin iyayenmu tsofaffi da kuma iyaye. Ya kamata a duba wannan, saboda Allah yana cewa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce ya Ubangiji ka ji kansu kamar yadda suka ji kanmu suka tarbiyyantar da mu muna ƙananan yara. Babanka ya kai wani matsayi, ka yi biyayyar ma, wato shi yana ganin kamar ba ka yi, saboda haka yake cewa zai yi watsi da kai, wato zai yi watsi da kai ya zama ya la'ance ka. Idan dai kana bin sa to ka ƙara. Kuma idan dai Allah ya ga zuciyarka, duk biyayyar da kake tsakani da Allah ne, ko ya tsine maka ba za ta same ka ba. To amma dan ya faɗi haka cewa zai watsi da kai, zai la'ance ka, ka daina ma gaba ɗaya, to idan ka daina gaba ɗaya wannan abu zai iya samun ka. Saboda haka Allah ya ba mu ikon bin iyayenmu ainihin sau da hannu sau da ƙafa, kuma mu sani cewa aljannan mu fa tana ƙarƙashin iyayenmu ne. Kai da baka nan aka nemo babarka, aka aure ta, aka haife ka, to me za ka ci ma waɗannan guda biyu?
Iyaye, musamman uwa, kamar yadda hadisi ya zo, manzo Allah ya ce abu uwa, abu uwa, abu uwa har sau uku, sannan ya ce abu uba. Ka gani? Kuma ayoyi sun zo, anishkurli wal walidayka, ka gode min, ka gode wa iyayenka, ka bi Allah, ka bi iyayenka. Saboda haka mutum bayi da uzuri. Idan dai mutum yana so shi riba a duniyar nan da lahira, to lalle ya bi iyayensa. Sai tambaya ta gaba ita ce, mutum ya je umra Madina, saboda haka ainihin wato idan zai taho Maka zai iya yin wanka kafin ya zo miƙati, in ya iso ainihin wajen miƙati ya ɗauki niyya? To wajibi ne mai tambaya sani cewa ita Madina ba a mata umra, ita Madina ziyara ake yi. Idan mutum Allah ya kawo shi wato Madina ya gama ziyara, to yana da iko a hotel ɗin da yake ya cire gashi, ya yanke farauta farce, kuma ya saka ma tufafinsa, idan namiji ne da zani da mayafi. Idan ya je Abiyar Ali ko kuma Zulhulaifa, a nan zai sallah raka'a guda biyu, sannan ya ɗauki niyya. Saboda haka kaga ya yi wanka a masaukinsa na Madina. Amma idan bai yi wanka a can ba, ina da iko dama ga hammamatu nan, ban ɗaki a nan wato miƙati ɗin ta ko'ina, yana da iko ya yi wanka a gurin. Amma wajibi ne ka sani cewa da aski da yanke farauta da wanka duk ba farilla ba ne. Mutum yana da iko ya ɗauki harama da umra ko da aikin haji ba tare da yayi su ba, amma an fi so a yi su. To sai tambaya ta gaba wacce take cewa, malam, ni ce na ɗau azumi na ramuwa, da na tashi da safe sai na manta, na ci abinci na ƙoshi har mijina ya tara da ni. To ya ya kamata in yi? To wannan za mu iya cewa akwai maganganu na malamai. Na farko dai a Malikiya, idan mutum ya ci ya sha ko da mantuwa ko babu mantuwa, azumi sai an rama shi, ballantana har a je a sadu da miji. To amma waɗansu suna ganin cewa idan an ci an ƙoshi, to dama ai kuma sai sha'awa ta tashi. To wani zai iya tunawa, wani ba zai iya tunawa ba. To amma waɗansu sun ce hadisi ma ya ce idan mutum ya ci ya sha, Allah ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya ci gaba da azuminsa. To sai wannan abu da aka zo da shi, ta ce har sai da ta hadu da mijinta suka samu biyan buƙata, yaya wannan azumi? To amma idan muka ɗauki ƙarshen suratu Alif Lamin, suratul Baqara, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ya Ubangiji kar ka kama mu da zunubin da muka yi bisa mantuwa ko kuma bisa kuskure. Sai a ga cin nan da shan nan da kuma jima'in duk sun shiga cikin wannan. Amma waɗansu malamai suna gani a rama wannan azumin yana da kyau. Saboda haka ya kamata ainihin wato mu gane irin waɗannan. To sai wacce ita ba ta rubuto tambayarta, ainihin tana tare da wata baiwa Allah suna gida ɗaya, amma kuma a fuska sai ta nuna tana son su, amma idan an tashi sai ta ji an zage ta, kuma wannan zagi ya fito ne daga gare ta. To ma ci gaba da kyautata mata? Mutumin da a gabanka zai nuna shi naka ne, amma idan an tashi zai zage ka. To shi ne nake so nuna mana jama'a fa, idan ba muna haƙuri ba, to zaman duniyan nan ma zai gagare mu. Saboda mu sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya kunno kai duniya. A Makka ɗin nan akwai mazinata, akwai maƙaryata, akwai munafukai, akwai masu shan giya, akwai masu ƙwace, akwai masu sata. Manzon Allah wato sai kawai ya saka shiryar da su a gaba. To haka ya kamata lalle mu yi da mutane. Idan muka ce wane ya ɓata mu, saboda haka za mu yanke alaƙa da shi.
To ba za ka iya shiryawa da kowa ba. Manzo Allah yana zancen wani mutum, ya ce bisa akhul ashiratu huwa, wannan mutum dai Allah wadansa ba da kyautawa. Ba a daɗe bana na Aisha ta ce sai wannan mutum ya zo. Da ya zo sai manzon Allah ya tashi ya tare shi, ya rungume shi, ya nuna masa walwalar fuska. Nana Aisha da take ba da wannan hadisi ta ce muka rinka mamaki. Ta ce yanzu manzon Allah, mutumin nan da zai zo ainihin wato misalin ka nuna cewa ba ka san sa, amma kuma da ya zo ka tashi ka yi walwala ka tare shi, yaya kenan? Manzon Allah yake cewa muna kasancewa muna nuna walwalarmu, muna nuna ƙaunarmu ga mutum, amma kuma muna ƙinsa. To saboda haka wannan mu'amala a ci gaba da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.